Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da warhaka da kuma sake haɗuwa tare da ku a cikin tattaunawa ta musamman da muke yi da shahararren malamin nan na jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya, wato Ashek Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Bashar Ɗan Fili. Yau muna ranar Lahadi, 8 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da 31 ga watan Agusta na shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Bashar Muhammad Dangala. Masu kallon mu da sauraron mu, idan kuna bibiye da mu, muna zantawa ne tare da tattaunawa da shahararren malamin nan Malam Bashar Ahmad Sani Sakkwato, wanda aka fi sani da Bashar Ɗan Fili. Allah gafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da sake kasancewa tare da kai, kuma kai tsaye za mu gina a daidai inda muka tsaya a tattaunawar da muka yi a lokacin da ya gabata, inda ka yi mana bayani masu matuƙar mahimmanci waɗanda akwai buƙatar a ƙara wayar da kan al'umma su san abin da ake ciki, musamman ma dangane da abin da ya shafe ka da ma abin da ya shafe su al'umma, saboda dama su malamai suna aiki ne na al'umma.
To masha Allah, Allah ya datar da mu akan sawaba.
Amin dun nabi wa rahmati. Wani kira ne za ka yi wa hukumomi kan alhakin da Allah ya ɗora musu na jama'a?
To bisa gaskiya alhakin jama'a wani irin babban nauyi ne.
Na'am.
Wanda Allah yake ɗora ma wasu daga cikin bayi domin su kula da jin daɗi da walwala da zaman lafiya da wadata al'umma.
Haka.
To fitina ce gaskiya mai yawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce gobe kiyama za ka tashi cikin sarƙa. In ma adalcin ka ya kwance ka ko kuma zaluncinka ya ƙara tsuki ga cikin wannan sarƙar.
Wa billah.
To ka ga babba abu ne.
Na'am.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya zo a cikin littafin Sahihul Bukhari, asahhu kutubil musannafa, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i al-Kubra da kuma al-Musnad na Imam Ahmad. Hadisi ya tabbatu, Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi.
Na'am.
Dukkaninku makiyaya ne, kuma dukkaninku abin tambaya ne ga abin da aka ba su kiwo. To kaga duk wanda aka ba kiwon jihar Sokoto, mu dibi faɗin jihar Sokoto, wadda ta zarce 25 kilomita square, 25,000 kilomita square. Sannan tana ɗauke da mutane sama ga mutum miliyan 5. To kaga ranar tashin kiyama a tashi a yi ma hisabi da waɗannan mutanen ɗaya bayan ɗai ba ƙaramin abu ba ne.
Lalle akwai jan aiki.
Don haka haƙƙi ne ga shugaba ya jajirce ya ga cewa ya yi adalci, bai yi fifiko ga makusanta ne ba.
Na'am.
Wani na tahiya ya fifita makusanta ne a kan sauran al'umma.
Na'am.
Yanzu kamar shigar da ni cikin local government, local government da sauransu, na ga abubuwa da dama waɗanda ban ji daɗinsu ba. Waɗanda nika ganin shugabannin da suka gabata da waɗanda suke shugabanci a yanzu duka suna da tambayoyin da Allah zai yi musu. Allah ba zai ƙyale su ba.
Haka.
Zai tambaye su haƙoƙan waɗannan mutanen. Domin akwai mutane waɗanda muke tararwa suna rayuwa cikin daji kamar dabbobi. To dole ne ga shugaba ya tsayu ya ga cewa ya yi adalci ga dukkanin al'ummar da yake shugabanci.
Na'am.
Wani abu ma Abin lura shine yadda magabatanmu suka yi shugabanci.
Na'am.
Mu dubi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shugabanci. Mu dubi khalifofi ne shiryayyu irin Abubakar As-Siddiq al-Akbar.
Na'am.
Sayyidu Sahaba. Manzon Allah ya ce, "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyu." Manzon Allah ya ce, "Law kuntu muttakhizan min dunillahi to fattakastu Ababakarin kalila." Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi mi wani alkhairi na biya shi a ran duniya in ba Abubakar ba. Ya ce shi kaɗai ne ban iya biya.
Allah sarki.
Sannan gashi Allah ya ce saniyas ne ni izhuma fil gari.
Na'am.
Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Allahu akbar.
Sannan gashi shine sayyidu sahaba. Sannan ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar shine khalifan manzo Allah na farko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma akwai wata tsohuwa bayan garin Madina wadda ya ga ta kasa. Duk dare sai ya je ya share mata gidanta.
Allahu akbar.
Ya je ya ɗobo ruwa ya ɗora bisa kai ya kai. Ashe shi kuma Umar ya lura da wannan matar. Shi ma da ya ɗauko ruwan ya kawo ya zo ya share sai iske an riga shi.
Allahu akbar.
Ko da ya bincika sai ya ga Abubakar ne ya riga shi. Ya ce, kai Abubakar, duk aikin alkhairi dai ba ka bari na sai dai ka riga ni.
Allahu akbar.
To kun ga yadda shugabanni suke. Umar Al-Faruq wani lokaci na zagayawa cikin dare. Sai jiyo ta mata da wani yaro yana kuka. Sai ce ma abokin tafiyar shi Abdurrahman bin Auf, je ka bincika mana menene yasa waccan matar ba ta iya kulawa da ɗanta yana ta kuka. Ya tambayo ta, ya dawo ya ba Umar ansa. Umar ya zo ya samu wannan matar. Ansar da matar ta bayar shi ne, Umar yana ba da albashi ga kowa tsakanin ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba. Kowa ana ba shi albashi. To amma ya yanke albashin jinjiri wanda ka shan nono ba a ba shi albashi. To wannan matar tana son ta riƙa amsa albashin jinjirinta, sai take ƙoƙarin ta yi saurin yaye shi don shi ne yake kuka. Ka haka sai Umar ya aza hannu bisa ka yadda kai ya ci ya kai ce Umar, jariri nawa ya halakar, jariri nawa ya sa cikin matsala, uwa nawa ya sa cikin matsala. Ya ce a samu takarda, aka rubuta, ya ce to daga yau har jariri sai an bashi Albashi.
albashi. Allahu akbar.
Wannan takardan sai ya sa aka sa ta ga hannu ne, ce to in nin mutu a sa takardan ga hannuna, gobe kiyama in tace da ita gaban Allah.
Allahu akbar.
To ku dubi yadda shugabanni na gari suka yi. Ko shugabanninmu na wannan lokacin sai ku kwaikwayo da su.
Na'am.
Domin fi sabilillahi akwai gibi mai yawa.
Na'am.
Dole ne ya zamanto a gyara.
Na'am.
Na birni ga su suna cikin jin daɗi, ga wutar lantarki, ga wasu abubuwa, amma na ƙauye suna can cikin wahala. Na birnin ma su ma suna cikin ƙalubale mai yawa. Ga tsada abinci. Sa'an nan akan su ɗaɗo a zo gefe-gefe a ɗauki mutane. Sannan ga asibitoci ba mara kyawu. Babu shugaban da zai rashin lafiya ya ɗauki ɗanai ya kai shi specialist hospital, ko kuma ƙila shi ya yi rashin lafiya ya ta special hospital a kwantar da shi. Sai dai in ya yi Ingila ko wata ƙasa domin ya samu kulawa da take mai kyau.
kulawa
To kun ga duka wannan yana nuna cewa shugabancin yana da gibi.
Haka. To ala gafarta malam.
Allah ya taimaka.
Amin dun nabi rahmati. Ala gafarta malam, jihar Sokoto jiha ce mai faɗin gaske, kuma a ziyarce-ziyarcen da kake yi ka kai ziyara A wurare daban-daban, amma akwai wasu ɓangare wanda har yanzu baka kai ziyara ba. Malam, menene dalili, ko kuma su ba su cikin tafiyar?
A suna cikin tafiyar, insha Allahu ta'ala. Duk inda yake zaune lafiya za mu yi ƙoƙari mu kai ziyara. Inda ba su zaune lafiya kuma za mu ci gaba da addu'o'inmu. Azumanmu na Alhamis da Attanin za mu yi kira faɗin Sokoto ga baki ɗaya ko'ina azumin Attanin da Alhamis domin 'yan uwanmu waɗanda suke cikin tashin hankali. 'Yan uwanmu ne, muna son su kamar yadda muke son 'ya'yan da muka haifa. Suna cikin fitina wadda take mai yawa, kamar yadda ni bayani jiya. Wallahi a yi musu fyaɗe gaban mazajensu, gaban iyayensu, sannan a karɓi kuɗin fansa masu yawa ga hannunsu. Sannan wasu ba su kwana cikin garuruwansu, wasu kuma in dare ya yi sun kewaye gari, sai gari ya waye sa'annan su je su kwanta. Sa'annan ga yara nan ƙanana da tsofaffi cikin daji an ɗaɗɗaure, ana jiran kuɗin fansa. To wannan abin fi sabilillahi abu na wanda yake mai nauyi, wanda zan kira da cewa ya kamata a yi ƙoƙari a gyara. Amma za mu je mu kai ziyara duk inda yake akwai zaman lafiya, mu ga 'yan uwanmu, mai musu addu'a ko mai musu fata alkhairi. Kuma ziyarar za mu yi ta don Allah ne kurun, ba don siyasa ko don wani abu ba.
To amma Allah gafarta malam, baka tsoron watakila wasu su rinka cewa kana irin wa'annan ziyarce-ziyarce ne saboda kila gwamnati ba ta baka mukami ba, ko kuma kana da wata manufa can daban? Me hakan yake nufi dai a taƙaice?
To, shi dan adam babu yanda za ka yi da shi. Duk abin da ka yi sai ya nashi tunani. Ni dai na je garuruwan nan, na faɗa musu na zo ne don Allah, don ƙaunar da nake musu. Kuma mu yi addu'a Allah ya tsare garuruwan. Sa'an nan na yi fira da manyan malamai, na faɗa musu haka. A waccan firar na faɗa musu haka. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba a saba gani na cikin al'amuran siyasa dumu-dumu ba. Karantarwa ce aikina. Don haka na zo ne don Allah, don ƙaunar da nake ma 'yan uwana musulmi waɗanda suke wa'annan wuraren, da kuma tausan da nake musu. Kuma alhamdulillah sun fito dubu kan dubu, sun bani haɗin kai. Dama tuni tare muke da su, tafiya ɗaya muke da su. Duk inda na tafi can suke tafiya, inda na kwana can suke kwana. Su ci motoci lokacin sallah su zo su kawo min ziyara.
Har gida.
Har gida su riƙa bugo mini wayoyi da saƙuna na fata alkhairi. To ni ko yanzu na samu fursa, zan je wurinsu, za mu yi gaisuwa, mu nuna ma juna soyayya, ko mu nuna tarayyanmu tana na har gobe. Duk abin da za mu yi tare za mu yi da su. Suna suna wallahi, sun nuna min soyayya fiye da yadda aka zato. Mutanen ƙauye waɗanda aka sani cikin wahala su ɗibi dukiya mai yawa su baka, su ɗauki abubuwansu su baka, su zo dubu kan dubu su tarbe ka. Ana ɗauka kuna gani cikin social media.
Haka ne. To algafarta malam, kamar yadda ka yi bayani tun a farko da matsalolin da al'umma suke ciki a ita wannan jiha ta mu ta Sokoto. Shin kana ganin idan aka yi ta tafiya a haka, menene makomar al'umma?
To gaskiya idan tafiya ta ci gaba da tafiya a haka, jihar Sokoto za ta ƙara natsuwa ne cikin matsaloli. Dama dai muna cikin jihohi mafi talauci a Najeriya, kamar yadda alƙaluma ke nunawa. To kullum za mu ƙara nutsewa ne. Ka shigo cikin babban birnin Sokoto ba lafiya. Ka je asibiti, maimakon ka samu lafiya ka kwasa ciwo. Sa'an nan ga tsananin yunwa wadda ake ciki.
Ba makawa ana cikin yunwa, don na san na taɓa wa'azi wata shekara nice ana cikin yunwa. Wasu suka yi min musu ana suka ce ba mu gode ma Allah ba, rashin gode ma Allah.
Ce ku ce.
Amma sun manta da lokacin Annabi an yi fari kuma an ce ana cikin yunwa. Annabi ya roƙi Allah, Allah ya kawo sauƙin wannan farin. Lokacin Umar an yi fari, sun manta da wannan. Cewa a taimaka ma al'umma, masu kuɗi su ɗiba su ba talakawa abinci, su ba su kuɗaɗe, su ba su ayyukan yi, su agaza musu, ba shi ke nuna ba a gode ma Allah ba. A'a, shi ma ke ƙara nuna godiya Allah. Kuma shi zai sa al'umma a zauna lafiya.
Haka.
Amma wanda ya kwanda yunwa, ba abinci ba abin sha, ga makwabci ne na jin ƙamshin abinci mai daɗi, shin zai so shi? Sannan gobe bai fara tunanin bari ya je ya kwata da ƙarfi. Wannan shi lalata al'ummanmu. Kaga an zo an datsi mutum an karɓe waya. Kaga an zo an datsi mutum an karɓe kuɗi. Kaga abubuwa ga sunan daban-daban waɗanda ba su da kyawu.
Haka.
Don haka jihar Sokoto idan ta ci gaba da tafiya ta wannan fuskar, ta wannan direction, gaskiya za ta ƙara lalacewa ne, musamman ma ta gefen tsaro. Tsaron nan tun yana local government ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yanzu gashi ya kusan game local government 10. Sannan nan in ka bi da ka wuce Dange Shuni, hankalinka ba kwance yake ba. Nan in ka bi hanyar Illela, hankalinka ba kwance yake ba. In ka bi hanyar Gada, akwai garin da ma ba su kwana cikin garinsu. In ka bi hanyar Kebbe, akwai bala'i shi ma nan. Ga Lakurawa nan su kuma ta gefen su Tangaza, Binji da sauransu.
Su ma sun kullu kai kenan.
Su ma sun kunna kai. Don haka an kewaye mu ta ko'ina. Don haka dole ne mahukuntanmu su tashi tsaye, su yi tsaye su ga cewa sun kawo muna ɗoki domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ake noma, a yi kiwo, a yi kasuwanci, sa'annan a samu wadata, a samu kuma kwanciyar hankali cikin al'umma.
Wannan haka yake. Allah gafarta malam, a ziyarce-ziyarcen da kake yi ko a tattaunawar mu da ta gabata, na so in yi maka tambayan nan. Duk inda ka shiga lungu da saƙo sai a ce Allah ya cika nufi. Me hakan yake nufi da Allah ya cika nufi?
To, shi nufi kowane ɗan adam yana da nufi.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana da nufi. Kaga yana nufin Allah ya sa in cika da imani.
Allahu akbar.
Ina nufin Allah ya gafarta ma iyayenmu. Ina nufin Allah ya fitar da waɗanda suke cikin ƙunci daga ƙuncinsu.
Na'am.
Ina nufin waɗannan da suke cikin tashin hankali ƙauyuka, Allah ya fitar da su daga cikin tashin hankalin da suke ciki. Waɗanda suke hannun 'yan bindiga kuma Allah ya kuɓutar da su.
Da su.
Sannan ina da manufofina daban-daban, akwai waɗanda nake iya bayyanawa, akwai kuma waɗanda sirri na ne.
Haka.
Kowa yana da nashi sirri. Wannan shine ma'anar Allah ya cika nufi.
Na'am. To algafarta malam, yanzu siyasa a Najeriya siyasa ce ta kuɗi ko kuma ubangida. In baka da kuɗi siyasa a Najeriya za ta yi maka wahala, haka zalika idan baka da ubangida siyasa za ta yi maka wahala. Shin a ta naku ɓangare idan har Allah ya kaddari kila an ja ra'ayinku da za ku yi siyasan nan, shin kuna da kuɗi ko kuma kuna da uwayen gida wanda ba su yi, ko kuma ba a siyasa Najeriya yanzu sai da su?
To tun farko dai na ce ban da niyya inda aka fito.
Haka.
Yanzu ma ban da niyya. Don haka idan niyyar ta zo nan gaba, to ba a rasa mafita.
Na'am.
Allah shi ne gata gare ni.
Na'am.
Lamari na duka ga hannun Allah na mayar da shi. Wanda yake Ubangidana shi ne Allah.
Allahu Akbar.
Shi ke min tsaye ga komi. Shi ya kawo ni yau. Wasu sun yi nufin su kashe ni. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Allah da bai ce in mutu ba.
Wasunsu ma sun mutu, amma kuma gani raye.
Haka.
Don haka in Allah ya ce ma ni mai rabon yin siyasa nake nan gaba, to Allah shi zai yi mini mafita. To balle kila fund na siyasa a ce ina ganin ni ba zai buwaye ni ba. Insha Allahu ta'ala ni ba zai buwaye ni ba. Amma dai duk abin da na mallaka ko wani wanda nake bugun gaba da shi cikin 'yan adam ya mallaka, babu kamar abin da Allah ya mallaka.
Haka.
Shi ke da arzikin sama da arzikin ƙasa.
Shakka babu.
Wannan duniyar ba ta kai bakin ƙullin ruwa ga wurin Ubangiji ba. Da ta kai fiffiken sauro ga Ubangiji, to da kafiri ko ƙullin ruwanta bai sha ba. Law kana lati duniya ta adilu inda Allah janaha ba'uda ma saka kafiran min hashir ma. Da duniya ta kai darajar sauro a gurin Ubangiji, to da bai shayar da kafiri ko da ƙullin ruwa cikinta ba. Wata rana Annabi ya fito daga kasuwar Madina yana gangarowa, sai kawo ga wani jibji, sai ya ga wani ɗan akuya matacce, ga shi ɗan ƙarami yana wari, ga ya mai ƙaramin kunne irin wanda Larabawa ba su so, bai da asali. Sai Annabi ya miƙa hannu ya ɗauko ɗan akuyan nan. Ya ce wa zai sai ɗan akuyan nan da dirhami? Sai kowa ya ja baya. Suka ce, ya Rasulullahi, ko yana raye ba mu iya san shi da dirhami balle na matacce. Ya ce, to wallahi wannan ɗan akuyan ya fi daraja a gurin Allah bisa ga duniya.
Allahu akbar.
Don haka arzikin Allah mai yawa ne.
Haka ke. To Allah gafarta malam, me zaka ce dangane da sulhu da 'yan ta'adda waɗanda manyan malamai da manyan mutane suke kira a yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? Shin hakan kana ganin dacewarsa?
Asalin sulhu abu ne mai kyau wanda ya samu asali cikin Alkur'ani. To amma dai irin wannan sulhun da muke gani yanzu cikin Najeriya, to gaskiya ba ni goyon baya ne. Sulhu ne wanda za a ce local government kaza da local government kaza da local government kaza, 'yan bindiga su aje bindiga. Amma suna da dama kuma su je local government kaza su kama mutum. Kaga in sun kamo shi, sai su kawo shi nan inda babu sojoji, inda an yi sulhu da su su tsare shi. In sulhun kirki ake so a yi, a zauna da manyan malaman Najeriya, a zauna da manyan generals na Najeriya, a zauna da manyan dattijawan Najeriya, a zauna da kowa Najeriya, a zauna da shugaban ƙasa da kowa, su ma su ba da nasu cewa su kawo bindigogi da makamansu gaba ɗai.
Haka.
In sun kawo makamai da shugaban da komi nasu gaba ɗai, gwamnati ita kuma sai ta dawo ta yi compensating waɗanda aka ci ma zarafi. Domin an kashe min uba, ko an kashe min uwa, ko an kashe min ɗa. Na ga wani limami yana kuka yana faɗin ɗiya ne guda biyar aka wa yankan rago.
Haka.
Ko an yi ma mata ta fyaɗe ko wani abu. Don haka sai gwamnati ta tashi tsaye, waɗannan mutanen ta fitar musu da alhakinsu. Sa'an nan wannan sulhun ke yiwa. Amma a ce kawai an yi sulhu, su waɗanda aka zalunta an ƙyale su a haka nan, shi kenan an zalunce su an wuce, to wannan ba sulhu ba ne, kawai wani salo ne na yaudara.
To ala gafarta malam, me zaka ce dangane da gudunmuwar da malamai za su iya bayarwa wurin kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
To gaskiya malamai suna da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, kuma suna da matuƙar aiki ƙwarai da gaske da suke iya yi na kawowar zaman lafiya a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Rage zage-zagen nan da suke yi, da ƙoƙarin haɗa kan al'umma wuri ɗaya, da ƙoƙarin faɗa ma shugabanni gaskiya ko da mai daɗi ce ko marar daɗi, da ƙoƙarin riƙe amana. Duk lokacin da aka ba su amana, To wannan yana taimakawa wajen ganin cewa ƙasar Najeriya ta ci gaba.
Haka.
Amma an ɗauki matsayi an ba malami. Kwana biyu ka gane shi ya ji ya sai mota can, ya sai gida can, ya sai kaza can. To gobe kana sha'awar wani malami, ko kuma a'a, malami yana kusa ga gwamnati, saboda kasancewa shi kusa ga gwamnati kullum cikin ƙoƙarin kariyar ta yake. In ta yi laifi bai faɗi, kariyar ta yake yi. Sa'annan bai ba ta shawara ta gari. Shi dai kullum ya ƙara samun shiga ga shugabanni. To irin wannan malamin za ka ga al'umma ma sun yi watsi da shi. Sai ka gan shi yana yawo gari shi ɗai, ba kowa tare da shi. To dole ne ya zamanto a riƙa faɗa ma shugabanni gaskiya. To sai dai hanyar faɗa musu gaskiyar ita ma ya zamanto hanya ce mai kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam tare da Annabi Haruna ɗan uwan shi. Ya ce ku je zuwa ga Fir'auna, lalle ya yi ɗagewa. Ku faɗa mishi zance wanda yake mai taushi. Wato a san hanyoyin da ake faɗa musu maganganu, kada a riƙa faɗa musu maganganu gatse-gatse waɗanda za su iya hasalar da su. Maimakon su karɓi gaskiya, sai su dawo suna faɗa da gaskiya.
To Allah gafarta malam, lokaci kamar yana ɗaga mana hannu, amma a gurguje menene kiran ka na ƙarshe game da wannan tattaunawa da mun kai a gurguje?
To kira na ga wannan tattaunawa fi sabilillahi, yana da kyau mutane su kwantar da hankali su saurari abin da muka faɗa, su kuma yi adalci.
Na'am.
Kada su sa son rai, kada su sa ɓangaranci, su kalli abin da nake faɗi, su kalli kuma yanayin mutanen da suke cikin tashin hankali.
Haka.
Sannan kuma su kalli yanayin yunwar da ake ciki, sa'an nan su kalli hanyoyin da gwamnati za ta bi da hanyoyin da masu kuɗi za su bi domin kawo sauƙi ga al'umma.
Na'am.
Musamman 'yan kasuwa waɗanda kullum suke ta amfani da dama da sun samu dama su ƙara ma abu farashi. Ya zamanto a samu daidaito, al'umma ta zama al'umma mai daɗin zama, al'umma kuma wadda take mai albarka.
Na'am.
Sannan da algushu wanda ake yi cikin wannan al'ummar ya zamanta duka a bari.
Na'am.
'Yan kasuwa su koma kasuwa, su ma su karanci ilimin kasuwanci, su ji tsoron Allah, su gyara.
Na'am.
Domin kusan kashi 50% na laifuffukan abubuwan da ke faruwa yanzu yana bisa kan 'yan kasuwa ne. Saboda su ke kwashe abinci, yanzu kaka ake, za su kwashe su ɓoye. Sai ya lullinka kuɗi, ya lullinka kuɗi, sannan su fitar.
Su fito.
Su sayar.
Da
Kuma su kwashe kuɗin su ɓoye, kuma gobe su sake haka. Su yi ta matsar da al'umma. Kaga kashi 50% dole na bisa kansu.
Tabbas.
Ita kuma gwamnati ta yi tsaye ta hana wannan. Haramun ne.
Na'am.
Gwamnati ta yi tsaye ta haramta irin wannan mu'amala.
Na'am.
Ta hana irin wannan kasuwancin. Dole na a kanta.
Na'am.
Ka sami duniya, Allah ba ka lahira.
Ya zamo lahira ta hinan bajini na.
To Allah gafarta malam, lokaci ya kawo gaci. A don haka a nan za mu ja akalar gabatar da wannan tattaunawa da muke yi, sai dai mu haɗu a kashi na uku idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Masu kallo da sauraron mu, yanzu kam a madadin shahararren malamin da muka kasance tare da shi, wato Ashek Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashir Dan Fili, da kuma ni Bashir Muhammad Dange tare da 'yan uwan da suka tallafa domin ganin cewa wannan tattaunawa ta zo muku yadda ta kamata. Nake cewa mu haɗu da ku insha Allahu a tattauna.